Kyau iri uku ne. Akwai kyan jiki, akwai kyan hali, akwai kyan zuciya. Kyan jiki kuwa a kullum sai ya ja maka fitina, sai ya ja miki fitina. Duba tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Abin da ka koya da farko a cikin addini shine abin da za a tambaye ka a cikin ƙabarinka. Ba tarin ilimi ke da muhimmanci ba, amfanin ilimin aiki da shi. Magana tsuntsu ce, idan ta fita ba a iya kamo ta. Ka iya bakinka don kada ka kwana cikin da na sani. Wanda ya fi kowa girma shine wanda bai ganin girman kansa. Wanda ya fi kowa ɗaukaka shine wanda yake amfanin mutane. Mace ta gari tana neman yardar Allah da biyan buƙatar mijinta. A gidanta ba ƙazanta, a jikinta ba cuta, a waje ba a jin muryanta. Daga nesa idan ka hango ta ba ka gane ta saboda kamalar surarta da ƙwarjinin hijabinta. Muguwar mace ita ce mai yawan ƙiran ciwo, mai gajiyar haƙuri, mai kaushin magana, mai dogon harshe, mai kukan ƙarya, mai tona asirin gida. Ya Allah, ka sa mu dace da mata na gari. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Kabir.